Bismillahirrahmanirrahim. Abu naka. Babi na 16. Saddiƙa wacce gwaggonta ta dawo da ita kwana a ɗakinta, a nan gadonta suke kwana tare, tun bayan watsewar 'yan biki, saboda tsoron da take yi na kar Mus'abu ya shigo cikin gidan ba ta sani ba. Ɗauki mana ki ji abin da zai ce miki. Don haka ta miƙa hannu ta ɗauka. Aisha, ya kira sunanta a hankali cikin jan hankali da natsuwa. Wai ni me yasa haƙƙi in nawa ne taka shi bai da wuya wurin Inna? An fi sati guda yau tun da kawuna ya bani aurenki, amma har yanzu ba a ce min ga lokacin da za a kawo ki ba. An ɗaura auren Kubura da Sadisu ne bayan nawa ɗaurin auren, amma tuni da yake shi ɗan gata ne, an kai mishi matar tashi. Ki taimaka ki yi wa Inna magana mana tun da ke 'yar lelenta ce, ki gaya mata ke ma kina buƙatar mijinki. Na rantse miki, zama da ni zai fiye miki na zaman gidan daɗi. Ba zan rinƙa barin ki kina kwanciya a kan katifa ba, kan ƙirjina zan rinƙa shimfiɗe ki. Kin san kuwa ɗumin shi ba zai taɓa yin daidai da na katifa ba. Zan jiyar da ke daɗin da ba ki taɓa ɗanɗana ba. Zan yi miki tausa da sumba. Ya yi maza ya katse layin saboda kukan da ta soma yi mishi. Abin da ya iya kenan. Mus'ab yana zaune gaban Abu. Hira suke yi mai daɗi. Sai ƙamshi yake yi yana kuma cin dambun zogalen da Abun ta yi musu. Ai na zo ranar Talata ba kya nan Abu. Za ki ce wai angwanci ya ɓoye ki. Kuma ni wani angwanci zan yi tun da an ƙi a bani matata? Abu ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, to ba dai zamanka take yi ba. Ko ba daɗe ko ba jima ai za a baka ita. A'a Abu, ni kawai a bani matata. Babu maganar ko ba daɗe ko ba jima. Ni na ɗauka ma za ki je wajenta maganar a bani ita. Ta ce a'a. Ranar Talata gidan Kubura na je, saboda 'yan uwan mijinta sun zo nan sun kawo kaya na abin arziki. Da ta je musu da shi, suka ce a shaida wa iyayenta cewar 'yarsu ta kai 'yancinta. Don haka na je don ba ta daga can kuma na je na gaya wa innarku, na kuma kai mata abin da suka zo da shi. Mus'ab ya ce kai wannan al'ada taku Abu sai yaushe za ku bar ta? Mu bar ta a kan me? A hankali ya yi tsaki ya ce, haba, abin da ya kamata ya zamo sirri tsakanin miji da mata, wai sai a yi ta bi ana yayatawa. Ai ni ba zan yarda a yi min irin wannan bankaɗar ba. Ta galla mishi harara ta ce, i ai ku dama 'ya'yan zamani ko in ce yanzu duk wani abu na al'ada da ke taimakawa wajen kama mutunci da gudun abin kunya ba kwa son shi. Faɗin budurwa ta kai budurci bankaɗa ne, amma neman matan banza a yi ta lalacewa da su wannan ba bankaɗa ba ne. Ya yi murmushi don ya san inda ta dosa. Abu kenan. Mai da wuƙar ni yanzu zuwa ne in roƙe ki taimake ni ki sa baki a bani tawa matar ni ma. Ta ce to zuwa yamma zan je gidan in ji abin da suke ciki. Abu tana zaune a falon Inna Habiba suna gaisawa. Saddiƙa ta fito daga can cikin ɗakin ta sha kwalliya cikin sabbin kayan aurenta. Ga zinari ya kama jikinta. Duk da ba a kai ta gidan miji ba. Sheƙi take yi saboda ƙarin kulawar da ta samu. Abu ta harare ta ta ce, ita kuma wannan amaryar a gidansu take kwalliyar amarcin. To wai me ya hana a kai Saddiƙa gidan mijinta ne? Ta zuba wa Inna Habiba ido tana kallon ta tare da sauraron amsar tambayar tata. Kin san dai ba ki da ikon riƙe mishi mata a wannan lokacin. Matar shi ce in dai ba so kike ki shiga alhakinsu ba. Alhakinsu Inna? Ta yi tambayar cikin wani yanayi. Abu ta ce eh mana alhakinsu su duka. An ce miki ita ba ta son mijinta ne? Koyaushe rabon da ki ganta tana kuka. Wannan kyau da sheƙin da take yi an ce miki na zannuwa da zinarin da kike bata tana tsaurawa ne? Ba su ba ne. Kwanciyar hankali ta samu a dalilin an bata mijin da take so. Da kin bata shi ma da yanzu ta fi haka. Dan da ta fi haka samun natsuwa a wurin shi. In kuma kina jira ne sai ta silale ta je ta same shi, kin yi abin kunyar da gaske to. Saddiƙa ta sa wa Abu kuka cikin yanayin shagwaɓa ta ce, ni ba na so, ba na so Abu, ba na so. Ta soma kuka har tana shure-shure. Abu ta galla mata harara tare da faɗin, tafi can munafuka. Ta kalli Inna Habiba ta ba ta umarnin cewa, ki hanzarta ɗaukar yarinyar nan ki kai ta gidan mijinta, tun ba mu kai ga ɓacin rai ba. A natse cikin ladabi ta ce mata, to Inna, ko za ki turo min shi ne ya zo mu san abin da muke ciki. Kin san fa duk ɗan tanadin nawa na kwashe na kai wa Kubura, kuma tun da aka yi ɗaurin auren fa bai leƙo gidan nan ba. Ina ce ya dace ya zo. Ta ce to bari zan turo shi tunda kuna son ganin shi. Ta tashi ta fita ta nufi gidanta. Mus'ab ya yi murmushin jin bayanin da Abu ta yi mishi. Ai bai kamata in fi ki sanin ta ba Abu. So take in je gabanta ta tilasta ni sakin aurena.
Tana shawara da ni ne balle a'a kan wannan auren da ta riga ta ƙi? Ba na son shirin, a ba ni matata kawai. Ai ko wani za ta aura ni mai yi mata komai ne, balle kuma ta zama tawa. Abu ta yi kasake cikin yanayi na gasgata kalaman nashi. A hankali ta ce, to kan wannan kam ai ka fi ni sanin nata. Ina na yi wannan tunanin? Wato iya shege ni ma za ta yi mini. To tashi ka tafi, ka bar mata ita mu gani ko za ta yi ta riƙe ta da auren naka a kanta. Mus'ab yana kwance a falon shi, sigarin shi yake zuƙa yana kuma tunanin rabon shi da wurin aikin shi. Lokacin da ya ji wayar shi ta yi ƙara ya sa hannu ya ɗauka. Lambobin Saddiƙa ne. Ya ɗauka ya kai kunnen shi. Ran amarya ya daɗe, yau kin yi sha'awar jin muryata ne kika bugo min waya? Shiru ta yi ta kasa amsawa. Ya ce in ce ko dai lafiya? Ta sake yin shiru. Ya ce ko kina son ganina ne? Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce mishi i ka zo. In zo? Ya tambaye ta. Ta ce i. Kina son ganina? Ya sake tambayar. Ta ce mishi i. Ya saki lallausan murmushi saboda abin da zuciyar shi ta raya mishi. To ki gaya wa Inna zan turo direba ya ɗauke ki. Da sauri ta ce mishi a'a kai ka zo. To shi kenan ki fito mu haɗu a gidan Abu. Ta yi maza ta ce a'a sai dai ka zo nan gidan. Ya ce a'a Aisha in zo wurinki kina cikin gidanku ai ba zan iya ba. Wai baki san ko ban yi surukuta da kowa ba dole in yi da Inna? Ai in ba ita ce ta ce ki kira mata ni ba a yanzu babu abin da zai sa in shigo muku gidanku saboda kunya da girmamawa irin ta surukuta. Da sauri Saddiƙa ta ce, ai ita ɗin ce ta ce in yi kiranka. Ya ce a'a ban yarda ba, wayo kawai kike son yi mini. Ta kama rantsuwa ta ce ita ce ta ce na kira ka, amma kar in ce in ji ta ne, in ce in ji ni wai za ka fi saurin zuwa. Ya ce na ƙi yarda da wannan maganar taki, saboda a bakinki na saba jin kina cewa wai maganar fari ita sarki yake karɓa, don haka sai an jima. Ya ajiye wayar cikin nazarin abin yi, tunda ya gane innar shi ta matsu tana son ganin shi. Nan take ya ƙara sanin akwai abin da take shiryawa a kan shi. Yana zaune cikin ladabi a gaban Kawu Gide, bayan ya gama mayar mishi da bayanin halin da ake ciki. To kai me ya hana ka zuwa ka ji kiran da take yi maka? Tsoro nake kawu kar in je ta bani umarnin da zan kasa cika mata. Har yanzu auren bai kwanta mata ba. Sai nake ganin kamar so take in je ta tutsiye ni ta tilasta ni yin abin da ba zai yi min daɗi ba a kan auren. Kawu Gide ya ɗan yi shiru zuwa wani lokaci kaɗan kafin ya dawo da natsuwar shi gare shi. To wai kai me ma ya zaunar da kai ne? Ka baro wurin aikinka kusan sati 3 tuni abokanka sun koma kai kana zaune kana zirga-zirga a hanya. Ka kama hanya ka yi tafiyarka, ka koma wurin aikinka. Mus'ab ya sake kallon shi cikin ladabi ya ce, to kawu Aishan fa? Ka yi tafiyarka ka bar ta mana ba taka ba ce? Ko za ta sake ɗaura mata wani auren ne a kan naka? Tunda zamanta da ita bai ishe ta ba ta je ta yi ta yi. Kana can wurin aikinka ma in ka yi haƙuri za ka ga ta turo maka ita. Ai matarka ce. Mus'ab ya kamar ya ce ba za a turo mashi ita ba kawu. Sai kuma ya haƙura ya amsa umarnin da yake ba shi. Na kar ya yarda ko aike ya ji shi yana yi musu. Ya ce to, ya yi mishi sallama ya fita. Maimakon ya nufi Ajaokuta sai ya koma Misau don yin shirin tafiya Ajaokuta. Mus'ab yana zaune gaban Abu suna magana kan tafiyar da zai yi. Ya fiddo kuɗin da ya sinne cikin babbar rigar shi ya ajiye a gefen Abu. Ki kai wa Inna. Ta kalli tudun kuɗin kafin ta maida kallon nata gare shi ta ce, ba ka ce kawunka ya hana ka yi musu aike ba? Bai amsa ba. Ta buɗe ledar da kuɗin ke ciki ta ce, to mene ne? Me za ta yi da shi? Ko kuwa na sayayyar ne? Ba na son sayayya Abu. Ki kai mata ki kuma ba ta haƙuri kan rashin zuwa na. Na roƙe ta ta yafe min. Tausayin shi ya kama ta. Ta kalle shi cikin natsuwa ta ce mishi, Ubangiji ya yi maka albarka, ya rufa maka asiri, ya kuma azurta ku kai da ita da samun zuri'a ɗayyaba. Daɗi ya kama Mus'ab, sai dai bai iya cewa komai ba, sai a zuciyar shi ne ya amsa da amin ɗin. Ya sake miƙa mata wasu. Na waye su kuma? Ya ce naki ne Abu ki sha fura. Ta yi murmushi ta ce, har da zuma da kaji. To ina na babanka? Sai da na je wajen shi a kasuwa kafin na zo nan. Ta ce to madalla. Ta shiga ƙara yi mishi addu'o'in da ta saba yana cewa, amin. Ta biyo shi don rakiya tana cewa, to baka faɗi yaushe za mu sa rai da kai ba. Ya ce Abu kenan. Mata fa zan tafi in bari. Ai ke ma kin san ba wani daɗewa zan yi ba. To ba kawunka ya ce ka tafi ka mance da su ba? Ya yi murmushi ya ce to ta yaya? Zan iya ne? Mus'ab ya isa Ajaokuta. Mus'ab ya koma Ajaokuta bayan komawar Sani da daɗewa. Don haka tuni labarin yin auren nashi ya bazu a ko'ina.
Tarba mai yawa da girmamawa ya samu wurin abokan harkoki daban-daban. Abokan arziki na wurin aiki da na sha'anin gari sun shirya yi mishi liyafar taya shi murnar auren nashi. Su ma abokan bariki ba a bar su a baya ba, sun yi mishi irin nasu shirin. Kwanan shi 3 da komawa Jenifa ta isa gidan nashi, a dalilin labarin dawowar shi da ta ji. "Oh darling," ya faɗi hakan daidai lokacin da suka haɗa ido. Ta ƙara ɗaure fuska sosai, nuna alamar ba wasa ya kai ta ba. "Kar ka sake darling ya fita daga bakinka. Kar ka nemi ka maida ni ƙaramar yarinya. Maciyi amana kawai." Ta ja tsaki ta sake galla mishi harara kafin ta ce, "Wai ka yi aure? Imagine! Hmm hmm. Kowace 'yar iskar ka samu ka aura?" Mus'ab ya kalle ta cikin murmushi da natsuwa ya ce mata, "Ba 'yar iska ba ce Jenifa, da za a iya auren 'yar iska ai da ke na aura. Yarinya ce mai asali da tarbiyya wacce mutunci, zumunci da kawaici irin na iyayenmu ya sa na same ta. In ban da haka da iya shegen da kuka koya min a bariki ya sa na rasa ta. To sai na yi sa'a iyayenmu mutanen kirki ne, zumuncinsu yakan fiye musu komai, shi ya sa na same ta. Yarinya ce 'yar ƙarama don ba ta fi 17 ba." Ta ja tsaki ta ce, "Mai abin kunya, kai kuma irin lalacewar da ta same ka kenan bin yara 'yan ƙanana sa'o'in 'ya'yan cikinka. Ina tausayin wannan yarinyar da ka je ka bai wa ubanta kuɗi ya baka ita." Ya kamar maganar tata ba ta soke shi ba, ya daure ya haɗiye. Sai ya ce mata, "To ƙuruciya ai ba ƙarya ba ne Jenifa, in ka bi mai ita kuma ba ka yi laifi ba. Ba ga shi ni ma kin manne min ba? Ni ina bin wasu ne ai ke ma kina bi na kina dangwala, tunda ni dai na san ni ba sa'anki ba ne kin girme ni." A fusace ƙwarai ta ce mishi, "Haihuwarka ne ba girma ba." Sani da ke gefe yana jin su ya ƙoƙarin danne dariyar shi, yayin da Mus'ab ya ci gaba da magana. "Ai ya riga ya bayyana, kin san in ya riga ya zo shaf-shaf bai ɓoye shi." Ta ce, "I, ai na ce kai na haifa." "A'a ni kam ai kin yi kaɗan ko in ce ba ki isa ba, ni ai masu mutunci ne suka haifan. Gamuwa da ku ne ya yi sanadin da na zama haka. Amma mai shekaru irin nawa dai kam 35 na san ba za ki rasa shi ba, a ƙauye an bar wa iyaye." Kai Mus'ab wai me haka ne? Ina laifin Jenifa da ta zo gidan nan ta nuna kishinta kan auren da ka yi? Ai ƙauna ce ta kawo hakan. Maimakon kawai ka ba ta haƙuri ka yi mata alƙawarin auren naka ba zai kawo ƙarshen mu'amalar da ke tsakaninku ba. Ta yi maza ta ce, "Ƙyale shi kawai Sani. Laifina ne da na zo gidan shi. Ba ya yi aure ba? Ai gara ya wulaƙanta ni. Ni dai na san auren shirme ya yi, don babu inda zai je. Biki ne kawai don ba za ka taɓa daina neman mata ba, ya riga ya zama jinin jikinka. Haka za ka mutu. A'a, a'a, Sani ya tsoma baki. Ke Jenifa, kafin ya yi magana sai Mus'ab ya ce mata, "Eh na ji, ba zan daina neman mata ba. To amma ai zan iya daina neman tsofaffi ko in koma neman yara sa'o'in matata. Ai na samu ci gaba idan na yi hakan." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.